Duniya ta, duniya, duniya ta.
Mustapha Anas! Nazifi Unity!
Na maja.
Ku kawo musu ruwa.
A bari.
A da sun kawo maka mana, mai aikin ne wallahi yau ta yi min shirme tuntuni na kira ta.
No, karki damu.
Bata ƙaraso ba.
Karki damu. Ai ni sai da na ci abinci kafin na.
Amma ya kuka yi da mutanen nan kuwa?
Oh, wannan abu ai mai sauƙi ne. Ki kwantar da hankalinki. Dan yanzu ma an riga an kai musu sammaci. Za mu haɗu a kotu.
Aikinka na kyau, shi yasa a lokuta da dama kake burge ni.
Alhamdulillah.
Gaskiya ko a lahira wutar ku daban ce.
Gaskiya da Hajiya. Ai mu muna cikin wutan nan, amma ku kuma kuna can ƙasa ƙasa. A'a, Hajiya lafiya? Ba ki da lafiya ne?
Jini na ne ke shirin hawa.
To.
Saboda a lokuta da dama kana ƙoƙarin duk maganar da na yi sai ka mayar min. Ba a mun haka, saboda haka ka kiyaye.
Ba da ba wai na ga maganan da kika yi daidai da amsan da na baki ne kuma a cikin wasa.
Ba na so.
To ba damuwa.
Tashi ka tafi, na sallame ka.
Eh? To ba damuwa. Allah ya wuce zuciyarki Hajiya. Hajjaji Makat.
Nazifi! Nazifi Unity!
Na maja.
Dan Allah ka zo. Wannan yarinya tana so ta kawo min damuwa a cikin rayuwata.
To ba sai mu kawar da matsalar ba?
Ta yaya hakan zai yiwu? Kin san ina son ta fiye da komai nawa a rayuwa.
Kan wannan yaron ne.
Shi ne. Amma ba wanda na fi so a rayuwa ya zama mijinta da ya wuce Sadiq.
To ai shi dama ya kamata ta aura. Shi ya dace da ita. Ɗan halak, ka ƙi ambato, dama hiranka muke yi.
Sanin ku ne.
Kuma sani. Dama mun yi waya da mahaifinka, ya sanar min cewa za ka zo. Kuma ya faɗa min dalilin zuwanka. Amma akwai wani abu guda ɗaya. Ka san kalaman da za ka dinga faɗa mata domin ka shawo kanta. Ita yarinya ce ba mai hayaniya ba kuma ba ta son hayaniya. Ina so ka sani, ina son alaƙarka da ita ne ba don komai ba saboda mahaifinka aminin mahaifinmu ne. Kuma tabbas za ka cimma buri a kan aurenta. Bari in shiga in kira maka ita. Mu shiga ko?
Rayuwar duniya in yau mu ne, wataran ba mu ba ne duniya ta. Rayuwar duniya in yau mu ne, wataran ba mu ba ne duniya ta.
Ina miki barka da warhaka. Na ta roƙon Allah Ubangiji ya bani ikon ganinki kuma jinki ya fi ganinki. Kuma Allah ya amsa addu'ata. Ina miki fatan alkhairi.
Ni ma haka.
A baya mahaifina ya matsa min in dawo nan gida Najeriya. A yanzu da na ganki sai na ga abin da ashe abin da mahaifina ya faɗa min gaskiya ne kuma alkhairi ne.
Shi lamari na Allah haka yake, babban yaya.
Kuma babu shakka ni ma na yi murna da zuwanka, yayana. Yayana, da Allah ba ni minti ɗaya.
To bari in gaya maka. Maganar gida da na taya ba zan yi ƙarin ko kwabo ba.
Wallahi Bello ne ga can da gayu sun fi su bakwai sun farmashi.
Ba ya yi shirka saboda haka ko kai mutane na biyo ka ne nuna maka cewa ni fetur ne.
Za ku san Allah da girma yake, ba kai mara kunya ba.
Anti, zan fita.
Kai ki fita? Dama ina son yi magana da ke. Ina so mu yi magana da ke akan zaman da muke yi a cikin gidan nan. Zaman da muke a cikin gidan nan ba aure. Abin ya dame ni. To, ni dai kin ga na samu wanda zan aura. Ban san ko ke ko kin samu ba ko zan nemo miki?
Dama ina son na baki shawara a kai, amma ina tsoron kar ki fushi. Shi yasa na yi shiru ban ce komai ba. Anti, kullum sai an yi ƙorafi a kanmu, musamman ma ke tunda ke ce babba. Amma faɗin hakan da kika yi, na ji daɗi.
Allah sarki ƙanwata, ai bai kamata a ce kina jin shakkata ba. Duk sanda kika ga na yi ba daidai ba, to ki sanar da ni ko da zan ji ba daɗi. Domin ke ‘yar uwata ce ta jini na. Ƙanwata, duk duniya babu wacce nake so irin ki.
Tunanina idan kin yi aure, za mu rabu har abada. Amma babu yadda na iya, tunda aure sunnar Annabi Muhammad ne.
Haba anti, ai ba wata matsala ba ce tunda ba mutuwa ne ba.
Wannan ma ai ƙanin mutuwa ne ƙanwata. Saboda na saba da ke, ba na son rabuwa da ke ƙanwata.
Ki haƙuri anti, ni da ke ai ba za mu rabu ba har abada.
Amma kina da wanda kike so kuwa, ko na taya ki nema?
Haba anti, me yasa na ga yanayinki ya canza?
A'a, ba komai. Ba komai. Ba komai. Sai za mu sha biki.
Yanzu ne nake da daman kawo ka gidanmu domin an amince da soyayyata da kai. Kamar ka sani, yanzu a shirye nake ya masoyina. Ka huta lafiya masoyina, sai na kira ka anjima.
Na faɗa ke tawa ce.
Na faɗa kai na wani ɗaya.
Da daɗi soyayya.
Oh, soyayya.
Zan rayu da ke na yi alkawar da rayuwar da baki santa ba.
Oh, soyayya.
Yau gani cikin duniyar da wasu ma ba su san da itan ba. Duniyar haƙuri cike da tausayi, lallashi ba ta fasa ba. Ni ke na gani kuma ke na riƙa hannu bi babu sakewa. In za na faɗa sauraron so kalmar ba ta ƙwace ba. Ke zana riƙa, ke zana so. A rayuwa ba zan ƙi ke ba. Ke tawa ce.
Kyakkyawan saurayi ne kai na fi ƙauna, baka kuraje. Sirrin ciki za ta fito fili komai duka ka gaji.
Ba ke zana so, ke zan riƙe, ido in ba ke ba zai gani ba.
Hayya damuwa ta kace, yadda damuwar kai ta wace, zuciya ta mallakin kace, har abada ba za ta bar ka ba. Kalbina ta titini, kai kaɗai take wa marhaba. Ina faɗa kaina wani ɗaya.
Da daɗi soyayya.
Oh, ha, soyayya.
Da daɗi soyayya.
Oh, ha, soyayya.
To bari in gaya maka. Maganar gida da na taya ba zan yi ƙarin ko kwabo ba.
Wallahi Bello ne ga can da gayu. Sun fi su bakwai sun farmashi.
Ba ya yi shirka, saboda haka ko kai wuta ne na biyo ka ne nuna maka cewa ni fetur ne.
Dakata. Za ku san Allah da girma yake, ba kai mara kunya ba.